جاء قوم فقراء إلى النبي صلى الله عليه وسلم فحث الناس على الصدقة، فجاء رجل من الأنصار بصرة كادت كفه تعجز عنها، بل قد عجزت، فحلل وجه النبي صلى الله عليه وسلم وقال: من سن في الإسلام سنة حسنة فله أجرها وأجر من عمل بها. وفي كتاب الله وسنة نبينا صلى الله عليه وسلم حث على عبادات الخفاء، التطوع وقيام الليل. عباد الله، الأصل في الفرائض الإعلان، والأصل في النوافل الإخفاء والكتمان. وقد أثنى الله في كتابه على من جمع بين عبادي السر بركات لا تحصى في الدنيا والآخرة، وهي جالبة لحسن الخاتمة، وهي النور التي يقذف الله في وجه المؤمن، فمن أصلح سرته أصلح الله علانيته. وعبادة السر تربي في النفوس معاني عظيمة، منها الإخلاص وصدق العبودية وحماية القلب من الرياء والاستعداد لأوقات الشدة. فالأعمال الصالحة من أسباب تفريج الكرب، كما في حديث أصحاب الغار الذين سدت صخرة عليهم الغار فتوسلوا إلى الله بصالح الأعمال فتفرج الله عنهم. صاحب الخبيئة يتعلق قلبه بنظر الله إليه لا بنظر الناس له، وهو لا يعلم العمل ثم يغتر به، وإنما يجتهد الطاعة ويخشى ألا تقبل منه. قال الله تعالى: والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون في الخيرات وهم لها سابقون. اللهم ارزقنا الإخلاص والسداد في القول والعمل. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa masu daraja, a wannan rana ta 1 ga watan Rabiul Awwal, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1448, wanda ya daidai da 14 ga watan 8 shekara ta 2026, ita ce huɗu ba ta 127 a kan wannan mimbari na masallacin Mus'ab bin Umair da ke nan cikin garin Kaduna a jihar Kaduna da ke tarayyar Najeriya. Taken wannan huɗu ba taƙaice shine ɓoyayyen aikin alkhairi. Bayan godiya da jinjina ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ɗora ma bayi yin aiki na fili da na ɓoye, da kuma tabbatar da manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, da ƙara roƙa masa tsira da aminci da kuma roƙon fatan alkhairi ga wanda suka biyo bayansa da kyautatawa. ‘Yan uwa, mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, jin tsoro na haƙiƙa ne, kuma kar mu yadda mutuwa ta riske mu face misalin muna musulmai. Allah subhanahu wa ta'ala, ya ku ‘yan uwa, ya shaidi wasu bayi nasa na musamman wanda ya siffanta su da cewa suna ciyar da dukiyansu a cikin dare da yini, a ɓoye da kuma a sarari. Allah ya ce wannan aiki da suka yi, ni kuma ina da lada da na taskace musu a wurin Ubangijinsu, sannan ba su da tsoro a tare da su kuma ba za su taɓa yin baƙin ciki ba. Ya Allah ka sa mu a cikinsu. Da wannan ya sa ibadan da bawa zai yi a ɓoye na aikin ƙwarai abu ne wanda ake so bawa ya ɓoye shi, ya samu wani aiki da yake yi wanda mutane ba su san da wannan aiki ba, amma yana yin sa ne domin neman yardan Allah shi kaɗai, ba don neman yabon mutane ba, ba don neman ya samu wani matsayi a cikin zukatan mutane ba, Ya zamto manufarsa da ke cikin zuciyarsa shine ya za a yi ya yi aikin nan domin Allah, kuma ya za a yi ya dawwama ba tare da ya yanke ba, kuma ya za a yi haɗu da Allah a cikin irin wannan kyakkyawan aiki. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ma muminai wani kaso mai girma a cikin ibadan da za su yi a ɓoye. Ayyukan muminai baya kasancewa kawai don mutane su gani. Allah ta'ala ya ambata cikin Suratul Fatir yake cewa lallai waɗanda suke karanta littafin Allah, suke kuma tsai da sallah, suke ciyarwa daga abin da muka azurta su a fili, a ɓoye da sarari, to lallai waɗannan suna fuskantar wani irin kasuwanci wanda babu faɗuwa a cikinsa. Allah ɗaukin sarki ya arzanta a bauta masa wasu baututtuka da za a yi su a sarari, kama abin da ya shafi sallah na wajibai. Baya halasta mutum ya yi sallah ba a cikin jam'i ba. In ko za ka yi sallah a cikin jam'i, to zai zamto ka bayyana alkhairinka kuma bayin Allah sun gani. Kamar zakka, mutum ba zai ɓoye zakka ba ya ce saboda ikhlasi ya sa bai yi gaban mutane. A'a, ana so ka kuɓuta daga zargin 'yan uwanka da yi maka hasada da mummunan zato a kanka. Ana so ka bayyana zakkanka har mutane su san cewa ka sauke haƙƙin Allah, domin ayan da ta shar'anta sallah ita ta shar'anta zakka. Hakanan aikin hajji da umara, dukkaninsu ibadu ne da ake yin su a sarari. Hakanan gina masallaci, ba za ka ce in na yi za a ce ai an san na yi ba. A'a, ka yi, Allah yana so ka san ka yi ɗin har a san ka yi aikin alkhairi. Babba abu mai muhimmanci shine tsarkin niyya. Wasu mutane talakawa mabukata sun zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai mallaki wani dukiya da zai iya ba su ba, sai ya kwaɗaitar da mutane akan cewa su tashi su kawo sadaka. Sai ga wani mutum ya zo daga cikin mutanen Madina, a kafaɗansa yana ɗauke da wata jaka ko wani buhu wanda da ƙyar yake tafiya saboda nauyin alkhairin da ke cikin buhun nan. Kai sai da aka waye gari ma ya kasa, sai da aka kama mishi wannan buhu aka kawo mu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana iso da shi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka ga fuskansa ta yi walwala, ta yi sheƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya farin ciki. Nan take sai aka ji ya koro hadisi yana cewa duk wanda ya farar da wani aiki mai kyau a cikin addinin Musulunci, to Allah zai ba shi ladan abin da shi ya yi. Sannan duk wanda ya zo ya koyi da shi har a tashi alkiyama, sai an rinka ba shi ladan wanda ya koyi da irin wannan. Don haka a cikin littafin Allah ta'ala da sunnonin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisai kenan, cike suke da ayyuka da ake kwadaitar da mu mu yi su a ɓoye, kamar sadaka, wanda zakka ba sadaka ba ne, wajiba ce ita. Kamar azumi na nafila, Ramadana ba nafila ba ne, wajibi ne kai azumi yan uwanka su san kana yi, amma sauran kwanaki ka iya ɓoyewa. Hakanan sallan dare. Ya ku bayin Allah, ka'idan Musulunci shine duk abin da yake wajibi ne a kanka, to ana so ka bayyana saboda al'umma su san kayi, kuma Musulunci a san aiki ne na alkhairi. Abin da yake kuma nafila ne, to shine aka ce ka ɓoye, kar ka bari wani ya gani. Hakika Allah ta'ala cikin Alkur'ani ya yabi mutanen da suke yin ayyukan alkhairi a ɓoye da sarari. Sannan saboda a cikin bayyanawa akwai bayyana taken addini, mutane za su fahimci kyawun Musulunci idan an bayyana ayyukan alkhairi, sannan kuma wasu za su yi koyi a cikin abin da asalin mutum yake aikatawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi mutanen kirki da yake fassara su da abin da ya shafi yin aiki na ƙwarai da kuma jin tsoron Allah a cikin zukata. Ya ce su ne waɗanda suke aikata abin da suke aikatawa ko suke bayar da abin da suke bayarwa na dukiya, amma a lokaci guda wa qulubuhum wajila, zuciyarsu tana cike da tsoro da razanin cewa kaffa ya zo kuma Allah bai karɓi aikin nan ba, kuma suna sane da cewa lallai watan wata rana zuwa ga Ubangijinsu za a mai da su kuma za a binciki rayuwarsu. Allah ta'ala ce irin waɗannan mutane su ne wanda za ka gansu a gidan duniya, alamominsu wanda za su tsira su ne yusari'una fil khairat, suna rigengeniya, suna tsere, suna yin gasa amma a cikin ayyukan alkhairi, sannan kuma suna ƙoƙarin su ga waye zai riga wani. Mumini a koda yaushe yana haɗa aikin ƙwarai ne tare da jin tsoro da tsoron ya zamto ya yi kuma Allah bai amsa ba. Ya ku bayin Allah, ibadu wanda suke na ɓoye Wanda ake so mumini ya yawaita su, haƙiƙa suna da yawa. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya kana iya mai da irin waɗannan ibadu ya zamto ibada ce ta ƙashin kanka, kamar karatun Alƙur'ani a cikin duhun dare. Wani daga cikin magabata yake cewa ya rayu da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam kimanin mutum 50 ko 54 a cikinsu. Ya ce ya gansu da siffofi guda biyu. Na farko, idan ka zagaya gidajensu cikin dare, ka ji yadda suke karatun Ƙur'ani, ka tsammanin zaki ne a cikin kubensa. Ya ce sannan kuma idan ka gansu da rana, sai ka gansu kamar ba su da lafiya, saboda nishaɗinsu ya fi a tare da Ubangijinsu. Sannan ya ce na tadda su dukkansu, ba wani sahabi face yana tsoron Allah ya sa shi ba munafiki ba ne. Don haka ya ku yan uwa, mu sani hakika yana da kyau mutum ya samu kanshi wani kaso na karatun Ƙur'ani, ko dai a cikin duhun dare ko bayan sallah asubahi, ya zamto wannan ibada ba wanda ya san da shi, ko kai wata sallah ta ɓoye wanda zai zamto cewa ba wanda ya san da wannan ibada da kake yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, yake cewa mafi falalan sallan da mutum zai yi ta ce sallan da ya a cikin gidansa, in dai ba sallah ce ta farilla ba. Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito wannan hadisi. Don haka abin da yake na farillai, wurin yin su shine wuraren da dandazon musulmi suke, amma abin da yake na nafila ne, ya kasance a gida kana da wani kaso na aikin alkhairi wanda riya bai shiga cikinsa ba, ya zamto da'a ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Salloli guda biyu da zaka tashi ka yi a cikin dare, ko sallan wuturi da zaka yi a ɓoye, ko sallan walha lokacin hantsi da zaka yi na filfili, waɗannan wasu ayyuka ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki yake asalin wato son bawa ya aikata su, saboda sau da yawa za ka iya aikata wani aiki, ka san yana da girma da muhimmanci wurin Allah, amma baka muhimmanta shi a matsayinsa ba sai kaga irin sakamakon sa ranar alkiyama. Wannan ya sanya wata baiwar Allah daga cikin magabata, matan Harunar Rashid, wanda ake kiranta da suna Zubaida, ta rasu, sai ɗanta ya yi mafarki, ya ganta a cikin mafarki, ya yi mafarkinta a cikin kyakkyawan yanayi, sai yake cewa da ita: "Ma fa'alallahu biki ya umma, ya ke mahaifiyata, me Allah yi da ke ne kika samu wannan alkhairi?" Sai ta ce da shi: "Wallahi kittu ahliku laula raka'atani kuntu arka'uhuma fi jawfil laili." Yayi kiris da Allah ya mun azaba. Duk abin da nake tunani na cika duniya da kururuwan ni mutumin kirki ne, duk abin da na rinka yi nake tsammanin ma su ne ayyukan da zan tsira, ya ce ta ce wallahi an yi kusa Allah ya gab da ya mun azaba, sai gashi abin da ya ƙwace ni wasu rakawo'i ne guda biyu da na yi na sallah a cikin dare, wanda ni ban ma ɗauke su a matsayin su ne za su tsiratar da ni ba. Da haka ya ku yan uwa, ku sani cewa duk lokacin da mutane suka rufe ƙofofinsu, lokuta ya zamto gari ya yi shiru, to a wannan lokaci ake so bawa ya tashi ya yi alola, ya miƙe, ya fuskanci Ubangiji. Allah ta'ala ya shaidi masu sallan daren nan da cewa kafaɗunsu suna nisantan kwiɓansu, suna nisantan shimfiɗunsu, suna kiran Ubangijinsu cikin tsoro da kwaɗayi, sannan kuma abin da Allah ya azurta su ba sa yin rowa, suna ciyarwa. Allah ta'ala ce rai bata san me na tanada mata ba na abin da yake na jin daɗi da walwala a ranar alkiyama. Wannan yana daga cikin alaman da ke nuna cewa duk mutumin da ya ɓoye ayyukan ƙwarai, ya yi ayyukan kirki, haƙiƙa Allah subhanahu wa ta'ala zai asalin wato gafarta mishi, sannan kuma zai taimake shi taimako mai girman gaske. Wannan ya sa ku ‘yan uwa ake samu daga cikin mutanen kirki waɗanda tarihi ya nuna su da shaida ta ƙwarai na alaman yardan Allah, kamar Ali bin al-Husayn Zainul Abidin, Allah ta'ala ya masa rahama. Mutum ne mutumin kirki, Allah ya ba shi dukiya, Allah ya wadata shi da duniya da ni'ima. Haka nan ba saƙo ba, da kansa yakan rinka ɗaukan abinci a cikin dare, ya rinka bibiyan gidajen talakawan unguwansu, yana zuwa ya aje ko ya jefa wannan abinci ta katanga zuwa gidan talakawa. Dama zamanin sahabbai da magabata, duk lokacin da ka ji an jeho wani abu ta katanganka da dare, to ana nufin kar ka fito ka duba, sadaka ce, wanda ya sadakan baya so ya san wane ne yayi. Shi yasa da mutum ya ji an jeho wannan abu, to ba bom ba ne, ba kidnappers ba ne, ba barayi ba ne, bayin Allah ne na ƙwarai masu neman yardan Allah.
Haka suke ayyukansu, kuma da yawansu ga su ma shugabanni ne, shugabanni ne na al'umma, malamai ne, jagorori ne, masu cike da tausayi ba azzalumai ba, masu kyauta ba marowata ba, masu ba hatta maƙiyansu, ba 'yan jam'iyyansu kaɗai da 'yan adawa, a tsananta, a ɗaurawa ne, a zagiwa ne, a yi mawa na sharri. Ba shine ɗabi'an mutanen kirki, shugabanni na ƙwarai ba. Ba wani shugaban ƙwarai da ya siffanci da wannan ya karko ya kuma ƙarshe mai kyau. Zainul Abidin yakan jefa abinci cikin gidajen talakawa, ba su san wa ke jehowa ba, wallahi har sai da Allah ya masa rasuwa. Wanda suka yi wankan gawansa suka ce gashi mutum balarabe, gashi mai dukiya, amma sai suka ga tabo, kanta a gadon bayansa, fatan bayansa wani ɓangare ya yi tauri, alaman dako da ɗaukan kayan nauyi. Suka yi ta mamakin me ya haifar da wannan. Ba a tona asirin gawa, haka nan suka rufe shi. Bayan kwana 2 talakawa suka ji ɗif, saƙo ya daina zuwan musu. Daga nan suka gane ashe wancan kantan da aka gani Zainul Abidin ne ke ɗaukan abinci ya kai ma bayin Allah fi sabilillah. Sai da mutuwarsa sannan wannan abu ya bayyana. Da haka ya ku yan uwa, mu yarda ko kan mu yarda, akwai ranar da kabari ne makwancinmu. Mu yarda ko kan mu yarda, akwai ran da Allah zai tambaye mu game da duk ni'iman da ya mana. Thumma latus'alunna yawma idin 'anin na'im. Don haka ka yi ƙoƙari a matsayinka na musulmi, kakka yadda wannan duniya ta ƙare maka baka da wani aikin ƙwarai da ka shuka, baka da wani abu da zai biyo bayan mutuwanka. Wallahi tallahi ka je malahira da ganganci idan baka dasa wani abu na alkhairi ba kafin mutuwanka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza mata al-insan inqata amaluhu illa min thalath. Duk mutumin da ya sa kafa ya bar duniya, to Allah ya yanke ayyukansa gaba ɗaya, ya tsaida su. Digiranka ko 25 ne ba za su amfane ka ba. Akawun ɗinka ko euro da dala ce a ciki, wallahi aikin banza ne, daga nan sun tsaya, sun zama na magada. Sannan iliminka idan ba Allah ka nufata ba, ba aiki kai da shi ba, ba kiran al'umma kai don Allah ba, shi ma ka yi aikin banza. In qata amaluhu illa min thalath. Duk ayyuka sun tsaya in banda guda uku. Wanda Allah sallallahu alaihi wasallam ce ko dai sadakatun jariya, in Allah ya baka dukiya ciyar da ita domin Allah. Ubangijin da ya baka ko ka ciyar ko kakka ciyar ya faɗi sai ya raba ka da ita. Wallahi ko kana rayan ta suɓuce ka ga ta tafi wurin wani kuma ba yanda ka iya. Ko kana rayan a toshe ka a ƙasa a sa maka suturar da tun da kai shekara kaza rabon da ka sa sutura mai arha kamansa, a haka za ka ma Allah tsirara kuma a tambaye ka. Yi aiki da dukiyar da Allah ya baka, ita ce damarka. Aw ilmun yuntafa'u bihi, ko in Allah ya baka ilimi kai ta karantarwa, kai ta koyar da mutane, kuma kai ma kai aiki da abin da kake koyar da su. To a wannan lokaci kai kam ka tsira. Aw waladin salihin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko ka bar ɗa nagari yad'u lahu, wanda zai rinka yi maka addu'a. Ashe rashin tarbiyya, ka zage kai ta gyara ma yara duniya baka gyara musu addini ba, shirman banza kake yi. Ba ɗan da bai san Allah ba da zai iya ɗaga hannu ya maka addu'an da Allah yake so. Wallahi al'azim, yana daga cikin abin takaicin da muke gani yau, mutum zai haihu yana da 'ya'ya kaza, adadinsu kaza, zai faɗi ya mutu. Wallahi sai kun je makabarta an sa shi a kabari, 'ya'yan nan cikakkiyar irin addu'an da ake Allah amsa ma mamaci gafara wallahi ba su iya ba. Amma a cikinsu ka biya musu nursery, ka biya musu primary, wani ma ya yi jami'a, wani ma kai ka nema masa aiki, wani ma kai ka tara mai kuɗin da ya zama ɗan kasuwa. Amma daga nan ka gama amfana da shi, a kabari ba abin da zai tsinana maka. Addu'an ma bai iya ba, addinin ma bai sani ba. Gashi Allah kuma sai ka iya, innama ya taqabbalu Allahu minal muttaqin. Waladin salih, tarbiyyan 'ya'ya, kai ma ɗanka tarbiyya ya fi ka bashi tuwo da tsumma daraja. Amma a yau gaba ɗaya ba shi ke gabanmu ba. Kawai mai 'ya'yanmu za su ci, har ƙoƙari muke ko da haram mu tara musu me za su samu. Kai abin da kake tare da shi na gado ne. Mutane nawa ne suka yi dukiya da dukiyan gado? Ba su da yawa, ba su da yawa ba, saboda 'ya'yan ma ba su san zafin abin da ka tara ba. Kafin su yi hankali dukiyar ta lalace, kai ɗin da wahala ka samu. To ya aka yi kuma in ba rashin sani ba, yau ka bari aka wanke ka aka sa a kabari, baka aikata komai da zai amfane ka a lahiranka ba. Kana nan kana ta taswif, zan yi, zan yi, zan yi. Mala'ikan mutuwa zai jira ka ne? Ka ga an yi shawara da kai ne kan ka zo duniya?
Baka kuma isa a yi shawara da kai ran da za a ɗauki ranka ba. A yau ɗin nan da muke rayuwa, ko wanda rana ba za ta faɗi suna raye ba. Je ka makabarta ka tsaya, kana tsaye za ka ga an shiga da wani anjima. Kana tsammanin bai da wayo ne aka kai shi? Wallahi gobe ni da kai ne za a wuce da mu. So da haka, ma za qaddamta lidinillah? Me muka yi ma addinin Allah? Ai ta kiraye kirayen ayyukan alkhairi, mutane suna ji suna gani, ba za su amsa ba. Wanda ya kira ka ga alkhairi masoyinka ne, baka sani sai lokaci ya ƙure maka. So da haka yan uwa, dama na ayyukan ƙwarai kai ƙoƙari ka samu, kuma in ka za ka yi aikin ka samu ko ɗan kaɗan ne wanda za ka dawwama a kansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa habbul amali ila Allah adwamuha wa in qalla. Mafi ai soyuwan aiki wurin Allah shine aikin da mutum ya dawwama a kai, ko da ku aikin nan bai da yawa. Daga cikin ayyuka da malamai suke kawo a gurguje a ƙarshe shine na farko, kai ƙoƙari ya zamto kana da rabo a cikin sallan dare. Wannan kam kowa zai iya, da mai kuɗi da talaka, da babba da ƙarami, da mace da namiji. Kai ƙoƙari kana sallan dare, don in dai za ka yi sallan dare to rahamar Allah za ta cin maka. Sannan na biyu, zamto kana da wani kaso na wuridi na Alƙur'ani. Duk da yana daga cikin abin takaici, yau akwai musulmin da ya fi shekara 20 ya gama university amma bai iya karanta Ƙur'ani ba. Wani ya karanta, amma duk magazine, duk novel ɗin da ka ɗaga ya gane yadda ka san Mungo Park a Turanci, amma wallahi a Ƙur'ani makaho ne, kurma ne, bebe ne. Summun bukmun umyun. Mutum ya makance. Yau ka balaga amma baka iya karanta littafin Allah ba. Tsammanin ka da wasa ka turo annabi? Tsammanin ka da wasa ka saukar da littafin? Ka iya kasuwa, ka iya nemar mace kai mata wayo ka aure ta, ka iya siyasa kai bala'i, an taba mai gidanka ka ce a kama wani a ci mutuncinsa, amma abin da annabin ka ya zo da shi kana nan kana sakarci baka iya ba, kuma gashi gobe ko jibi ne ajalinka. Ka samu abin da kake karanta na Ƙur'ani. Ba wani mutumin kirki da ya nagarta face yana da kaso a cikin Alƙur'ani na abin da ya shafi karatunsa. Warattilil Qur'ana tartila. Daga ciki, ka ƙoƙari kana da wata sadaka, ko da ta wata wata ce, ko a cikin albashinka ne, ka ware wani abu. A cikin ido ake tsawuriya. Jiran sai ka wadata sannan ka yi, ba fa za a zo wannan lokacin ba, musamman a Najeriya. A ɗabi'an ɗan adam bai wadata, bai ƙoshi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce da za a ba ɗan adam kwari wawu keken rami na gold, na zinariya da azurfa, da sai ya ce ina ma da sun kai guda biyu, ma'ana in saving ɗaya in rayu da ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba abin da ke cika burin ɗan adam face ƙasan kabari. Duk wanda kaga burin shi ta cika, to kabari ya ji shi. Alhakumut takathur hatta zurtumul maqabir. So da haka yan uwa, mu ƙoƙari mu zamto mutanen kirki, mu taimaki wannan addini. Ka sani ba abin da zai amfane ka bayan rayuwanka sai abin da ka aikata ma kanka. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghadin. Kowace rai ta duba ta ga me taimakanta dan gobe, dan hatta ƴaƴanka ran alkiyama gudun ka za su yi. Yawma yafirru mar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ka ba mu ikon guje mata, ka ba mu ikon biye mata. Ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. A ƙarshe, ga dai aikin masallaci nan duka kuna ganin halin da ake ciki. Abubuwan da muke samu na miliyoyin kuɗi daga 'yan uwa gashi nan duk an bizna iya abin da ake gani, musamman wanda suka san aikin gini dai suna iya fahimtar me ake ciki. To ƙarfin mu fa ya kusan zuwa ƙarshen inda dole kuma tsayawa za mu yi, sai dai mu ta addu'a. Masallaci ɗakin Allah ne. Ka duba alaƙanka da ɗakin Allah, ka duba irin gudunmuwarka. Wannan ginin da kuke ga ana ta ku taimaka, ku taimaka, ku taimaka, insha Allahu ta'ala za a zo ranar da ba wanda zai ce ku ba da ko sisinku, sai dai wanda ya bayar kuma ya kansa. Wanda bai bayar ba kuma a wannan lokaci kila zai rinka jin ina ma yanzu ne in bayar. Muna buƙatan kuɗi masu nauyi. Allah ta'ala ce jahidu bi amwalikum wa anfusikum. Jama'a, ku fito da dukiya ku ba mu gudunmuwa. Gayi nan yanzu ku ga inda ake kama ruwa kaɗai, ku ga a filin Allah gashi nan. Dan Allah, haka gidajenmu suke? Haka inda muke zama suke? Wannan bayin masallacin nan, dan Allah waye zai so a ce haka bayin gidansa yake? To ga ɗakin Allah nan, kun ga halin da yake ciki. Muna kiran ku, ku ba da dukiya, ku ba da gudunmuwanku. Ba dole sai kuɗi ba, muna ta maimaitawa. In kayan aiki ne a kawo, ga su nan, roduna ne, duwatsu ne, siminti ne, yashi ne, bismillah. Ko wanda ka sani kai masa waƙafi. Yanzu da yau mukila iyayen wasu duk suna kabari, amma irin aikin nan da za ka yi ma iyayenka, wallahi da ka cika ɗan halas, kila gobe kai ma ɗanka ya maka. So da haka jama'a, muna buƙatan gudunmuwa, a ba da gudunmuwa.
Idan kuɗi za a sa, ga akawun ɗin masallaci na a rubuce a sama, a sanya gudunmuwa a cikinsa, kuma muna fatan Allah ta'ala ya amsa mana. A ƙarshe za mu rufe da ta'aziyyan ɗaya daga cikin manyan malamai da muka yi a wannan ƙasa a jiya, shine Malam Aliyu Ladan, asalin ɗan jihar Gombe, mazaunin asalin birnin tarayya Abuja. Malam Aliyu Ladan babban malami ne daga cikin malaman sunna a wannan ƙasa, wanda Allah ta'ala ya bashi ilimi, ya bashi hikima, ya bashi natsuwa. Ɗumbin al'umma suke amfana da asalin ilimin da Allah ya bashi. A jiya rai ya yi halinsa, malam ya koma zuwa ga Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta Malam Aliyu Ladan, Allah ya sa Aljannatul Firdauti sa zamto makoma a gare shi. Muna yin ta'aziyya ta musamman ga dukkanin al'umman jihar Gombe, mazansu da matansu, da dukkanin wanda yake mazaunin wannan jiha. Sannan kuma muna addu'a da faɗinta zuwa ga al'umman musulmi baki ɗaya, domin wannan rashi namu ne. Sannan keɓantacciyar ta'aziyya zuwa ga dangi da 'yan uwa na Malam Aliyu Ladan. Allah ta'ala ya ba ku haƙurin rashinsa, Allah ta'ala ya sa aljanna ta zamanto makoma a gare mu da shi baki ɗaya. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.